Dubi fitintunin da ke cikin Zaria. Kaga iyakanin mu nan da ka gan mu ba ƙari. Ma'ana ba wani wanda ya wuce darajar irin nau'in mu nan da ka gani. Mu ne muke da'awar. Da haka ne da ikon Allah muke taushe duk wata fitina da ta zo garin nan. Sai wani ya je sai ya rubuta ƙarya a Saudiya wai su suke da'awa. Eh, sai rubuta su suke da'awar sunna, su suke kaza, su suke kaza, su suke kaza. Dan ce Albani sai ce Albani hayaniya suke yi, ruɗu suke kawai. Ma'ana babu ladabi a ciki. Yanzu ni malam, ni ba zan iya cewa Abubakar Gumi ruɗu yake ba. Ni yanzu kwakwalwata tana jin tsoron ma wani lokacin na ga kuskure Abubakar Gumi ya yi ko sai gabana ya rinka faɗuwa. Saboda me? Sanda nake ga yayi kuskuren fa, ni fa ba malami ba ne fa. Sannan kuma fa ba a wannan zamanin ba ne. Yanzu misali, ina cewa in ni ne na samu masu kuɗi suna kawo sadaka kuɗi wurina irin yadda ake kawo Abubakar Gumi, da zan ta gina makarantu ne. Amma ba na cewa Abubakar Gumi ya yi ba daidai ba, saboda me? Ina duba ai ba yanzu ba ne. Mai yiwa shi ma da yanzu ne da ba haka zai da kuɗin ba. To mai yiwa ni ma kuma da a wancan zamanin ne kuɗi suka zo min, mai yiwa da ba zan yi wannan abun ba. Matasan nan ba sa auna zamani, ba sa auna wuri, ba sa auna irin mutanen da kake ciki. Kawai kayi ka ba sai su ce ba daidai ba ne. To amma ba su da yaƙini. In ka ce a zo a zauna ku bayyana wajihin ba daidai ba ne, sai su kasa. Da wannan ne sai ka ga in an ce a zauna ba sa iya zama. Sannan ina gaya ma wata magana, da yawancinsu sun samu kansu ta turancinmu na Ingilishi in dunk, sun dilmiya kansu a cikin rashin gaskiya mai yawa tare da waɗannan 'yan siyasa waɗanda su suka kai ƙasar nan suka baro. Ina son ku gane wannan maganar, har yau ban fasa muku ita ba, in ne ta muku misali ne. Akwai rashin gaskiya mai yawa tsakanin wasu manyan ƙasar nan da waɗannan yaran tun suna ɗalibai. Saboda haka kullum in aka zo ana magana su sai su ɗauko wannan aƙidar cewa ai an ce ba a magana shugabanni, ai an ce ba a rikici da shugabanni. To mu mun kasa gane su Imam Malik ba su iya salafiyanci ba ne da suka yi rikici da shugabanni har aka dake su? Abu Hanifa har aka kulle shi, Imamu Ahmad har aka dake shi aka kulle shi. To ba mu sani ba, ba su iya salafiyanci ba ne? Domin sun yi rikici ne da masu mulkin zamaninsu, banda rikici da malaman zamaninsu.